Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya saka wa malam da alkhairi wannan muhadara da ya gabatar, wacce ta ƙunshi bayanin addinin musulunci gaba ɗaya da ta'arifin shi kansa musulunci ɗin, da bambancewa tsakanin ta'arifin musulunci da kuma rukunan musulunci. Wannan fa'ida ce mai girman gaske, kuma dama wannan shine aikin malamai, karantar da mutane addini. Dama abin da ya fito da malam daga gida kenan, ya taso tun daga Najeriya don karantar da mutane addinin musulunci. Wannan karatu da malam yayi yana da girma sosai da sosai, dan karatu ne wanda Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya yi shi a majalisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaune shi da sahabbansa. Ka san ba karatu ne na wasa ba. Mala'ika Jibrilu mala'ika ne Allah ya aiko daga sama, ya zo ya zauna inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaune shi da sahabbansa. Sannan sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan tambayoyi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa. A ƙarshe ya ce, hadha Jibril atakum yuallimukum dinakum, ko kuma amra dinikum. Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi, ya sanya masa a mizani. A gurguje, abin da ya rage bai fi minti 9 ba, dan da na taso an ce minti 10. Ina fata muna fahimta. Dan haka ba fita zami daga karatun da malam yayi ba. Inda malam yayi karatun nan, nan ne kawai za mu yi ribas mu koma farko. Lokacin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam ya Muhammad, haka ya ce sallallahu alaihi wasallama, akhbirni anil islam. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sannan sai ya ce, wa tuqimas sala wa tu'tiyaz zaka wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilayhi sabila. Abu na farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ambatawa shine aqida, aqida, aqida. Shi yasa idan ka ji malamai kullun suna maganar aqida, aqida, tauhidi, tauhidi, sun fahimci wannan hadisin ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kafin a karantar da kai sallah da alwala da tsarki da azumi da zakka da sauran ayyuka na addini, ka fara fahimtar aqida ta addinin musulunci. Musamman a wannan lokaci da aka samu gurɓatattun malamai masu gurɓata wa musulmi aƙidarsu ta musulunci, masu sauke mutane daga tauhidi, su ɗora su akan shirka da kafirci. Ina ba da muna fahimta. A wannan lokaci shine lokacin da yafi kowanne muhimmanci ka tsaya ka fahimci aƙida ta addinin musulunci. Babu wani abu mai tsada da za a karantar da kai a ɗora ka a kai sama da sanin aƙida ta addinin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, innaka ta'ti qauman ahla kitab, sai ya ce falyakun awwala ma tad'uhum ilai ila an yuwahhidullah. Ka koya musu aqida, ka koya musu aqida, ka dora su akan tauhidi, ka ƙulla alaƙa tsakaninsu da Allah, su san Allah, su san abun bautarsu, su kaɗaita Allah, kada su yi shirka. Idan suka san tauhidi, suka san shirka, to daga nan ne zaka koya musu sallah da zakka da tsarki da azumi da sauran ayyuka. Amma ba su da aƙida, ba su san Allah ba, suna shirka da kafirci. An wallafa littattafai na shirka na kafirci da sunan ɗariƙanci. Ɗariƙar Tijjaniya da ɗariƙar wacece, duka ɗariƙu ne na shirka na kafirci. Na rantse muku da girman Allah. Kai, bari ma ku ajiye min littafi, bari ba ku, bari danna muku wannan ku ji sautin wani bawan Allah. Bawan Allah za a ce ko ɗan ɗariƙa, sautin wani ɗan ɗariƙa, bari ku ji. Bari ku ji jama'a. Kai, ba kwa ji, bari a koma farko.
Allah bai da komai, Allah zero ne. Allah bai da komai, Allah zero ne. Amma komai da shi farko? A wai su gan shi? Dan ɗariƙa ne, ɗan Tijjaniya, gashi nan ya zauna ran maulidi, da alama maulidi ake yi. Ɗan ɗariƙa ne, ɗan maulidi. Allah bai da komai, Allah zero ne over zero. Haka ya faɗa, bari ku ji. Zero in aka ƙara zero me zai bayar? Ya ce babu ko? To haka ne, Allah zero ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in kana neman wata buƙata wa zaka tambaya tunda Allah zero ne? Shehunnai. Sai a koma bautar shehunnai koma bayan Allah. Daga nan kafin su kai ka bautar shehunnan za su fara gangaro maka da cewa ka dinga kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama don neman biyan buƙata. Idan ka ce masa a'a, ba a kiran kowa don ije bala'i ko biyan buƙata sai Allah, sai ya ce jama'a to kun gansu nan ba sa ƙaunar manzon Allah. Wai ka ce Allah kaɗai ake roƙa biyan buƙata, Allah kaɗai ake roƙa ije bala'i, wai ku ne ba kwa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ba ku yadda a yi shirka da Allah ba. Maganar da wannan ɗan ɗariƙa ya faɗa, haka shehunan suka rubuta cikin littafi. Haka Shehu Ahmadu Tijjani ya rubuta cikin wannan littafi, juz'i na 2, shafi na 79. Allah zero ne, Allah bai da komai, shehunnai ake roƙa koma bayan Allah. Shirka da kafirci, shirka da kafirci cikin waɗannan ɗariƙu, Allah subhanahu wataala kaɗai ya san iyakacin abin da suka rubuta. Kowa Allah ne, komai Allah ne, inji Inyas, Ibrahim Inyas na nan Senegal ɗin nan. Ina fata muna fahimta. Da haka wasu mutane suna ganin ana magana ne kan ɗariƙun nan bisa ga zalunci, ɗariƙun nan suna son manzon Allah, suna maulidi, suna istighfari. A'a, kai ne baka san ɗariƙo ba, kai ne baka san ɗariƙo ba. Kuma galibin al'umma an ce musu ɗariƙu ko ɗariƙa shine istighfari da salatin annabi da hailala. Akar maka lokaci yayi, kai mun magana. An ce musu me? An ce musu wai ɗariƙa shine istighfari da salatin annabi da hailala. Idan ana so a san ɗariƙa ba sai a karanta littattafan ɗariƙa ba? Ba ni malam inda suka ce kowa Allah ne. Gashi komai yana hannun wani Allah, shafi na 79. An daina roƙon Allah. Waɗannan arna ne ko musulmi tsakani da Allah? Saboda girman Allah, wanda zai ce maka wai Allah zero ne, wai Allah bai da komai, wai yanzu shehunnai ake roƙa koma bayan Allah. Yanzu wannan yana da alaka da musulunci? Wannan yana da alaka da addininku na musulunci? Wa qala rabbukum du'uni astajib lakum wa idza sa'alta fas'alillah lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Komai mulkin Allah ne, komai mallakar Allah ce. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana in ba komawa ga Allah ba da dogaro ga Allah? Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Faqalu ala Allahi tawakkalna. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal mulk biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Waɗannan mutane yau rana tsaka su fito suna yaɗa shirka da kafirci da iskanci, kuma a ce wai malamai su ja baki su shiru. Malaman da suka yi shiru, waɗannan malamai ne na Allah? Malamai ne na Allah da suka bar 'yan Tijaniya suna yaɗa shirka da kafirci a cikin al'umma? Ba malamai ne na Allah ba. Duk malamin da ya shiru yana kallo ana yaɗa kafirci, ana cewa Allah zero ne a tara da zero. Kun taɓa jin kafirci tunda Allah ya halicce ku jama'a? Tunda Allah ya halicce ku, kun taɓa jin wannan kafirci irin na yau? To gashi nan wai Allah zero ne a tara da zero. Allah? Waɗannan zindiƙai, waɗannan arna maguzawa suna yaɗa kafircinsu cikin al'umma.
Bari dai in karanta ku ji kafin lokacin ya ƙare. Gashi nan ya ce sa'altuhu aidan an ma'ana qawlihi ta'ala wa idh qala rabbuka lil mala'ikati. Wai Shehu Tijani, wai zindiki ake tambaya wai tafsirin Alqur'ani. Wai Shehu Tijani ne zai fassara Alqur'ani? To bari ku ji yanda ya fassaro ayar. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Al aya aka tambaye shi aka ce me ma'anar ayar? Yace ma'anahu, ma'anar wannan magana ta Allah, yanubu anhu fi mamlakatihi subhanahu wa ta'ala, fa haythu ma kana ar-rabbu ilahan kana huwa alayhi khalifatan fil ahkami fi jami'il mamlakati. Kun gane? Yace wai ma'anar wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifatan shine Allah yana yin ritaya. Kun san ritaya? Allah zai yi ritaya, ya sauka daga Allah, sai ya danka allantaka a hannun wani cikin bayinsa. In kana neman arziki ba Allah zaka tambaya ba, ka tafi wajen Shehu Tijjani. Idan kana neman lafiya, kana da marar lafiya, ba Allah ba, Allah ya sauka, Allah ya yi ritaya, ka tambayi Shehu Tijjani, ka tambayi Inyas koma bayan Allah. Ina fata muna fahimta. Ba ku ji hankalinsu ya tashi ba da aka ce ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam biyayyen halitta ba a neman taimakonsa koma bayan Allah? Ba ku ji sun tada hankalin duniya ba gaba ɗaya? Abin da yasa suna ga an rushe addininsu gaba ɗaya. Tunda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba za a roƙe shi biyan bukatu ba, to sun san shehunnansu kuma shikenan. Kun gane? Shi yasa suka tashi hankalin duniya duka. Suka yi ta cewa wai an zagi manzon Allah. An zagi manzon Allah? Akwai zagin manzon Allah a cikin Alƙur'ani? To wannan magana tana cikin Alƙur'ani. Wannan maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu komai a hannunsa cikin mulkin Allah. Laisa laka min al'amri shay. Laisa laka min al'amri shay'un. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Allah ya ce ba komai a hannunka manzon Allah, ba komai, komai na hannun Allah. Gafarta zunubi ko kuma kama mutane da laifukansu ba naka ba ne. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ay la ahada yaghfiru dhunuba illa Allah. Al-istifhamu inkariyyun ma'anahu an-nafi. Ba wanda yake gafarta zunubi sai Allah. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ka gaya wa mutane kai ma baka da ikon ka amfanar da karan kanka. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Duk wannan yanzu zagin manzon Allah ne? Waɗannan ayoyin duka sunan su zagin manzon Allah? Ka Allah ya tsine wa shirka da kafirci. Ku ce amin. Akar maka Allah, lokacin yayi? Sawa'un alaihim astaghfarta lahum aw am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Yanzu duk wannan ya zama zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun san mutanen nan ba su da alaka da Alqur'ani, ba su da alaka da sunnar manzon Allah, ba su da alaka da aqida ta musulunci. To insha Allahu azza wa jalla, da taimakon Allah, da ƙarfin Allah, da iyawar Allah, shekara 5 ni nake bawa wannan shirkar a Afirka gaba ɗaya. Insha Allah ta'ala. Da taimakon Allah, in Allah yadda, malamai suna nan suna aiki ba dare ba rana, suna karantarwa, suna shiga lungu da saƙo. Za a karkaɗe wannan shirka ta Tijjaniya da wannan zindiƙanci da kafirci da iskanci. Za a gama da su a wannan lokacin da taimakon Allah, da ilimi da hujja da dalili, ba bom ba bindiga. Ina ba da muna fahimta. Kun ga mu ba ƴan Boko Haram ba ne, haka ne ko ba haka ba? Mu ne muke faɗa da Boko Haram, mu muke cewa ƴan Boko Haram ƙarya suke, ba ahlus sunna ba ne. Mu muke cewa tatattun ƴan bid'a ne, miyagun ƴan bid'a ne, kawarijawa ne, ba su da alaka da addini. Mu muke musu raddi, mu muke koya wa mutane tafarkin ahlus sunna, cewa mu shugaba ma ko fito na kai ba ruwanmu ma da siyasa, ba ruwanmu da wani shugaba, mu zagi shugaba, addu'a muke wa shugabanni ta alkhairi. In ka ji muna magana kan shugaba, to muna roƙon Allah ya datar da shi ne. Amma ka ji muna faɗa da gwamnati ko muna cewa a ɗau makami a yaƙi gwamnati ko a fita da zanga-zanga, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Ahlus sunna ba sa haɗa faɗa tsakanin mutanen gari da shugabanni. Suna son a samu zaman lafiya ne don su samu damar gamawa da shirka da kafirci. Don ba zauna lafiya ba, ina za mu samu mu abin nan? Ko ba haka ba? To ina ga lokaci yayi, jama'a, ai mana afuwa. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.